Sanda a Amurka sun ce sun tare wasu ƙarin saƙonni da ake zargi suna kunshe da abubuwa masu fashewa makamantan waɗanda aka gano a jiya. An tura na baya bayan nan ne zuwa wani gidan cin abinci da ke New York, mallakin tauraron nan da ke fitowa a fina-finan Hollywood Robert De Niro, da kuma gidan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Joe Biden. Gada Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Waɗannan su ne wuraren da Amurkawa suka waye gari da gani. Wannan na kama da wani tsohon hoto daga yaƙin Iraki, sai dai hotuna ne na zahiri daga wani gidan waya da ke Delaware. Wasu ƙwararrun kwance bam na duba wata wasiƙa da ake zargi na ɗauke da abubuwa masu fashewa da aka aika wa tsohon mataimakin shugaban ƙasar Joe Biden. A cikin talatainin dare kuma an mai da hankali akan Lower Manhattan a wata wasiƙar da aka aike zuwa wani gidan cin abinci mallakar wani tauraron fim Robert De Niro wanda ke sukar Donald Trump. A wajen wani gangamin yaƙin neman zaɓe a daren jiya, Donald Trump ya ce irin waɗannan ayyuka na rikicin siyasa barazana ne akan dimokuraɗiyya. Amma sai dai wasu daga cikin kalamansa mafiya kaushi ya yi su ne kai tsaye kan 'yan jarida.
A wani ɓangare na abin da ƙasa za ta yi domin ɗinke ɓaraka da kuma haɗa kan jama'a, su ma kafafen watsa labarai na da rawar da za su taka, sannan su daina ba da labarai na ƙarya kuma marasa kyau.
Da safiyar yau kuma a shafinsa na Twitter shugaban ya sake afkawa kafofin yada labarai, inda ya ce ba da labarai na ƙarya da kafofin yada labarai ke yi shine ke janyo wani babban ɓangare na fushin da muke gani a cikin al'ummarmu a yau. Wannan shi nake nufi da labaran boge. Wannan dai ya janyo martani daga tsohon daraktan hukumar leƙen asiri ta CIA John Brennan, inda yake cewa ka daina zargin wasu. Maganganunka na harzuka jama'a da zage-zage da ƙarairayi da kuma ƙarfafa gwiwar tashin hankali abin kunya ne, ka gyara al'amuranka. Ganin cewa ba a samu fashewar abu ko da ƙwaya ɗaya ba, hukumar tsaro ta FBI kenan tana da wata shaida da za ta taimaka mata wajen gano wanda yake da alhakin wannan aiki.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Babban jami'in kula da ayyukan jinƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewar rabin al'ummar ƙasar Yemen na fuskantar barazanar yunwa. Mark Lowcock ya yi kiran a tsagaita wuta a ƙasar saboda dalilan jinƙai. Tun dai da aka fara yaƙin a 2015, wasu al'ummomin ƙasar ta Yemen ke fama da mummunan ƙarancin abinci da kuma cututtuka. Ƙungiyoyin agaji dai sun ce halin da ake ciki zai iya kasancewa idan aka rufe tashar jiragen ruwa ta Hodeida mai mahimmanci. Ga dai rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
Gyaran raunukan yaƙi. Likitoci a Hudaida na yi wa Saddam ɗan shekara 13 aikin tiyata. Wasu ƙarafan fashewar wani abu ne suka shiga jikinsa suka huda ƙashin baya. Wannan birni a halin yanzu shine babban fagen dagar Yemen. Ana kashe fararen hula a nan fiye da duk wani wuri. Kuma yaro ɗaya cikin huɗu yana fama da tamowa kamar Amir. Iyaye mata da yawa a nan ba sa ganin tashin 'ya'yansu, suna gani suke mutuwa. Mariya 'yar shekara 1 ta kasance mai kwantawa da tashi a asibiti. Mahaifiyarta Yasmin Muhammad rikicin ya galabaitar da ita.
Yaƙin na da babbar illa, ba mu iya siya wa 'ya'yanmu magani. Mutane da yawa a titinmu sun mutu sakamakon hare-haren sama.
Wannan karamar bas ɗin da ƙarfe 10:30 na safe bam ya sauka kanta yayin da take wucewa ta wani wurin duba ababen hawa na 'yan Houthi. Waɗanda suka tsira da rayukansu sun ce harin sama ne na ƙawancen da Saudiya ke jagoranta. Harin ya yi sanadiyar mutuwar mutane 15.
Bayan fashewar bom ɗin ban iya tuna komai har zuwa na asibiti. Ubangiji na ya hukunta su, ya aike da su wuta.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce harin sama da ƙawancen Saudiya ke jagoranta ya haddasa mutuwar fararen hula a Yemen. To amma ta ce 'yan Houthi ma suna kashe mutanen da ba su ji ba ba su gani ba ta hanyar harbin kan mai uwa da wabi. Kuma wannan shine ribar muhimmiyar tashar jiragen ruwan Bahar Maliya da ke Hudaida. Abin da ya faru a nan na da mahimmanci: idan 'yan Houthi suka rasa tashar ruwan, hakan zai sauya lamura a rikicin. Kusan kashi 80 cikin 100 na abincin da ake kaiwa Yemen ta nan suke zuwa. A shekaru 3 na yaƙin, wannan cibiyar rayuwar ta sha fama da hare-haren sama da kuma toshiya daga Saudiya. To amma ana zargin dukkan ɓangarorin da dabarun jinkiri waɗanda ke ƙara haddasa yunwa a Yemen.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Majalisar Dokokin Ethiopia ta zaɓi shugabar ƙasa ta farko a tarihin ƙasar. Sahle-Work Zewde babbar jami'a ce ta Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma zaɓen nata ya zo ne 'yan kwanaki bayan da Prime Minister Ahmed Abiy ya naɗa mata a rabin muƙaman majalisar ministocin ƙasar. Shugaba Zewde ta yi alƙawarin yin aiki tuƙuru domin tabbatar da daidaito tsakanin maza da mata. Mai shigar da ƙara na gwamnatin Saudiya ya ce shirya kisan ɗan jaridar nan Jamal Khashoggi aka yi, abinda ya ci karo da sanarwar da gwamnati ta bayar da a baya. A halin da ake ciki kuma, babban ɗan Mr. Khashoggi, Salah, wanda ake gani a nan tare da Sarki Salman da Yarima mai jiran gado, ya fice daga Saudiyar bayan gwamnati ta janye haramcin da ta saka mishi. A birnin Mogadishu na Somalia, marasa lafiyar da ke buƙatar zuwa asibiti cikin gaggawa na samun tallafin motar da za ta ɗauke su cikin sauƙi kuma kyauta, albarkacin kamfanin Amin. Bara kamfanin ya taimaka wajen ceto rayukan jama'a sakamakon harin bam ɗin da aka kai a birnin wanda ya hallaka mutane 500. Sai dai kamfanin, wanda ke samun tallafin kuɗi daga jama'a da ƙungiyoyi, a wasu lokuta yakan fuskanci ƙalubale, musamman rashin kuɗi. Ga rahoton Sani Ma'azu.
Suna jiran kiran gaggawa wanda zai iya zuwa daga ko'ina a birnin Mogadishu. Ma'aikatan motar ɗaukan marasa lafiya ta Amin sun shirya domin taimakon duk wanda yake buƙata, kama daga mata da ke shirin haihuwa zuwa ga waɗanda aka jikkata a har-haren bam ko kuma harsashi. Waɗannan masu aikin sa kan na aiki da motocin ɗaukan marasa lafiya 16 ba tare da tallafin gwamnati ba.
Muna ƙoƙarin ganin wannan aikin ya ɗore. Muna zuwa wajen mutanen da suka san mu, mu nemi taimakon fetur da tayoyi, ko da dala 1 ce za ta taimaka. Za mu ci gaba da wannan aikin ko da kuwa mota ɗaya ce ta rage mana.
A ranar 14 ga watan Oktobar bara ne aka kai hari mafi muni a tarihin Somaliya. Wata babbar mota makare da bam ce ta tarwatse inda mutane 587 suka mutu, sannan sama da 300 suka jikkata. Kuma a lokacin an yi amfani da motocin ɗaukar marasa lafiya na Amin sosai. Billy Adam Fara'a na ɗaya daga cikin waɗanda suka tsallake rijiya da baya bayan da motar ɗaukar marasa lafiya ta Amin ta kwashe shi.
A lokacin da ƙarfen ya daki kaina, sai na faɗi na suma. Da motar ɗaukar marasa lafiyar ta zo, jini na zuba daga jikina. Gaskiya su suka ceci rayuwata.
Sai dai ba matsalolin kuɗi kawai suke fuskanta ba a Mogadishu. Amma yayin da gwamnati ke faɗi tashin samar da ababen rayuwa da ake buƙata yau da kullum, ba a sani ba ko za a samu wasu kuɗaɗen domin inganta wannan fanni.